Daga cikin dalilan da suke kawo matsalan kankancewar gaba, ko kuma ku ga namiji iya namiji amma gaban shi ya koma ɗan ƙarami, wanda kuma ƙaramin nan ma bai da wani wadataccen ƙarfi, ko kuma bai da wani wadataccen kuzari, ko kuma ba dai ya bai da wani ƙarfi a mu'amala ta auratayya a tsakanin mace da namiji, wanda kuma wannan abu ne mai girman gaske, wani ɓangare ne mai gayar muhimmanci kuma mai ƙarfi a zamantakewa tsakanin mace da namiji. Saboda haka wannan bidiyon za mu faɗi wani abu da za a yi amfani da shi musamman ga wanda suke fama da matsalan kankancewar gaba. In Allah ya soya da in dai kana amfani da wannan haɗin da za mu faɗa, gaban ka zai girma, zai ƙara kauri, zai ƙara tsayi. Domin kuwa aibu ne a wajen namiji a ce bai da yana da matsalar kankancewar gaba, kamar yadda zai zama na aibu ne a wajen mace a ce tana da matsalan ƙirji. Idan kana fama da matsalan kankancewar gaba, ga waɗannan abubuwan da za ku yi amfani da su. Amma dai kafin na faɗa abubuwan, daga cikin dalilan da suke kawo matsalan kankancewar gaba shine akwai rashin hutu, musamman idan mutum baya samun wadataccen hutu, ko kuma yawan sa damuwa a rai. Idan mutum yana yawan shiga damuwa, baya samun wadataccen hutu wanda zai nutsu jikin shi ya nutsu, yana iya kawo masa wannan matsala. Matsalolin infection na sanyi yana iya kawo wannan. Matsalolin istimna'i, idan namiji ya taɓa aikata istimna'i, wato wasa da al'aura, namiji yana wasa da gaban shi har ya biya wa kanshi buƙata, to shi ma wannan in dai mutum yana aikata, to sannu sannu zai haɗu da matsala gagaruma na al'aura. Ko da gaban shi zai zama na in ya ji sha'awa ya girma, to zai zama na gaban nashi baya wani amfani sosai. Da ya dan fara mu'amala da mace minti ɗaya biyu shikenan. To dai ga wanda suke fama da matsalan kankancewar gaba, ga wannan, akwai na shafa, akwai na sha. To amma wannan zan ba da na sha ɗin ne. Na sha, idan za a haɗa na sha, ana samun alkama, sai a samu wani shufan, wani wasu 'ya'ya ne da ake ce musu shufan. Aka nemi shufan ɗin nan, sai a samu sha'ir, sha'ir wanda ake ce masa bali da turanci, bali ake ce masa turanci. Sai a samu buzurul kitan. Buzurul kitan, wayannan abubuwan idan mutum ya je wajen manyan Islamic chemist ya ce a bashi waɗannan abubuwan, zai same su. Alkama na san ba baƙuwa bace ba, mutane da yawa sun santa. Shufan zan yi ƙoƙari na nuna muku shi ku ga yanda yake shufan. Sai kuma buzurul kitan. Buzurul kitan shine wasu 'ya'ya ne kamar 'ya'yan kankana, amma ba 'ya'yan kankana ba ne ba, sun fi 'ya'yan kankana ƙanana. Zan ƙoƙari na nuna muku su akan bidiyon nan domin ku gani. Sai kuma a samu sha'ir wanda ake cewa bali. Waɗannan abubuwan guda uku su ne za a guda huɗu: alkama, shufan, buzurul kitan wanda ake cewa flaxseed, da kuma sha'ir wanda ake cewa bali. Waɗannan abubuwan guda huɗu su ne za a haɗa a garin su. Za a iya samun su da daidai da daidai, kuma za a iya samun alkama ta ɗan fi yawa, sai a garin su, sai namiji yana sha a madara ko a nono, babban cokali 2 a rana. Za ka iya sha cokali 1 da safe, 1 da yamma, za kuma ka iya sha cokali 2 lokaci guda wadatacce. To Allah da in dai kai haɗa wannan, in dai ba matsalar infection, sai ka bibi bidiyon mu ka duba in akwai bidiyon da muka yi akan matsalolin sanyi, sai ka daure ka haɗa shi ma ka yi amfani da su, sai ka haɗa biyu, zamana kana magance matsalar sanyi kuma kana haɗa wannan, kana shan wannan haɗin. To Allah da in dai matsalar kankancewar gaba ne, za a rabu da ita cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Idan kuma kana buƙatar haɗaɗɗe, akwai haɗaɗɗe da muka tanada wanda yana maganin sanyi, yana maganin kankancewar gaba, sannan yana hana namiji ma karuwa da wuri. In ma wasu magungunan ne wanda ba su shafi wannan matsala ba, duka ana iya mana magana, muna iya haɗawa mu aika wa mutum ya samu waraka da yarda Allah.